Anani ce, ga tanan ga ku, gizo nai dai gizo nai dai. Gizo ga kwaɗayi ga lalaci. Duk ragowar namun daji kowa an san sa da neman na kansa, masu farauta na yi, masu shiga kasuwa na yi, amma fa shi gizo ba abin da ya iya sai dai ya kwanta ya tashi. Idan ya tashi ya leƙa gidajen sauran namun daji ya je ya yi kwaɗayi ko ya je ya yi roƙo. Haka dai kullum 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 har ragowar namun dajin suka fara gajiyawa da halinsa. Kamar dai yadda ya saba, yau ma ga gizo a tsaye, ya farka daga bacci, ya fito ƙofar gida yana ta saƙe-saƙe a ransa. Yau gidan wa zai je? Don shi ma fa ya gane cewa an fara gajiya da halinsa. Ya ce, kai, to yau ina zan je ne iye? Idan na je gidan abokaina manoma, na ce su bani abinci, sai su ɗauko fartanya su bani, su ce ni ma in shiga gona mana in je in yi shuka. Amma na san me zan yi, bari in je gidan ƙawata akuya. Akuya ba ta da rowa, na san in na je za ta iya taimaka min ko da na karin kumallo ne. Gizo ya kwashi ƙafa ya je gidan akuya. Akuya tana ganin shi kuwa ta ɗaure fuska. Gizo ya ce, a'a, ƙawata, akuyanyan akuyanyan. Ya gama wasa ta, ita kuwa dai tana amsa masa ciki ciki duk ta ɗaure fuskanta domin ta san me ya kawo shi. Ta ce, lafiya na ganka Gizo da sassafe haka? Gizo ya ce, ina lafiya fa, ina jin yunwa ƙawata. Nan da kika ganni na zo ne ki taimaka min ko da na karin kumallo ne ki bani. Jiya ma na kwana ban ci abinci ba, ciki na ya dinga ƙugi da tsakar dare. Akuya ta haɗe rai ta ce, ai daman na sani, sai dai kash baka zo a daidai ba domin ni kaina bani da abin da zan ci. Wai kai Gizo, hannayenka da ƙafafunka sun karye ne da ba za ka iya zuwa kai noma ba? Ko kuma ka shiga kasuwa siye da siyarwa, ko dai ka nemi yadda za a yi ka ringa ciyar da kanka? Gizo ya sha kunu ya ce mata, kin ga idan kin san ba za ki bani ba kawai ki gaya min. Ba ke za ki koya min abin da zan yi ba. An ki je ki noma ko kuma ka je ka yi shuka, ina ruwanki? Akuya ta ce, to shikenan sai a ƙara gaba, ni bani da abin da zan baka. Gizo yana jin haka ya ja tsaki ya tafi. Yana komawa gida ya je ya tsaya ƙofar gidansa ya fara tunani. Ya ce, to ni wace iriyar dabara zan yi da zan dinga samun ina cin abinci ba tare da kuma na yi aikin komai ba? Can ya ce, na san yadda zan yi. Na ji labarin cewa a ƙauyen da ke maƙotaka da mu suna da kayan abinci kala-kala. Bari in je da kaina. Ai an ce gani ya kori ji. Shikenan kuwa Gizo ya kama hanya ya yi ta tafiya a cikin daji. Ya yi ta tafiya a cikin daji har ya ƙaraso ƙauyen da ke maƙotaka da su. Inda bai tsaya a ko'ina ba ya zarce cikin kasuwan ƙauyen. Ya tarar kuwa ana ta cin kasuwa, mutane suna siye da siyarwa. Can sai ya hango wata mata ta zauna a ƙarƙashin wata bishiya tana soya gyaɗa tana siyarwa. Daman kuma Gizo yana son cin gyaɗa. Sai ya ce, kai, na san dabarar da zan yi. Shikenan shikenan sai ya je ya samu wani ɓera ya ƙulla abota da wannan ɓeran. Suka zama manyan abokai aminan juna. Ashe ashe Gizo yana da manufa. Ai ko dai wata rana Gizo sai ya ce wa ɓera, abokina, akwai wani taimako da nake son ku kai min. Ɓera ya ce, a faɗa min man abokina, ko me kake so zan iya maka in dai bai fi ƙarfina ba. Sai Gizo ya ce wa ɓera, cikin kasuwar ƙauyen nan akwai wata ƙatuwar bishiya. Wannan bishiyar da baba mai gyaɗa take zama a ƙarƙashinta tana soya gyaɗa tana saidawa? Ɓera ya ce, i i haka nan ne, na san wannan bishiya. Shikenan sai Gizo ya ce, to abokina, so nake ka je da tsakar dare ka haƙa min rami a gefen bishiyan nan. Ka haƙa min rami ɗan siriri inda zan iya shigewa. Ɓera ya ce, abokina, me kuma za ka yi a cikin rami? Gizo ya ce, ka san wani zubin ranar ƙauyen nan akwai zafi, to a maimakon in shiga inuwa, to so nake ni na fita daban. Cikin rami nake so in dinga shigewa ina shan iskan ƙasa. Ɓera ya ce, to in dan wannan ne abokina ba matsala, ai ka san in dai gurin haƙa rami ne babu yani. Gizo ya ce, to shikenan, amma fa ka bari sai da tsakar dare. Kada mutanen kasuwa su ganka su zata za ka cutar da su ne su illata ka. Ɓera ya ce, ahab, ai ba a gaya wa makaho cewa mota na zuwa. In je mana da rana. Sabida haka da dare ya yi can ba kowa, sai ɓera ya je bakin wannan bishiya ya dinga haƙa ramin, ya dinga haƙa ramin har ya haƙa wani dogon rami ɗan siriri. Washe gari ya gaya wa Gizo ya ce ya gama aikin da ya sa shi.
Gizo ya yi masa godiya. Gizo ya yi ta jira dare ya yi, ya yi ta jira dare ya yi. Dare na yi kuwa Gizo ya je ya shige cikin wannan ramin, ya sa ganye ya rufe saman ramin yadda ba za a san cewa yana ciki ba. Da gari ya waye, mutanen ƙauye kowa ya fito kasuwa ana hada-hada kamar yadda aka saba. Mai siya na yi, mai siyarwa na yi. Ita ma Baba Mai Gyaɗa ta zo ta dasa murhunta, tana ta soya gyaɗanta tana siyarwa yadda ta saba. Tana kiran mutane su zo su siya. Tana cewa, "A sai gyaɗa marau, a sai gyaɗa marau, a sai gyaɗa mai gishiri." Jin muryarta ne ya sa Gizo ya gane cewa lallai lallai kasuwa ta cika. Ai kuwa Gizon ku sai ya ɗauko ganga, daman da ya shiga ramin da 'yar gangansa a hannu. Kawai sai ya fara buga ganga. Yana bugawa yana cewa, "Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi. Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi." Yana ta yi, yana ta yi tun muryarsa ba ta fitowa har mutanen kasuwa suka ji ga kiɗin mai daɗin gaske. Ba a san inda kiɗin ke fitowa ba, amma dai an ji kiɗi. Sabida haka mutanen kasuwa suka tashi, mazansu da matansu, suka dinga tiƙar rawa. Suka dinga rawa, suna yi suna tafiya, suna yi suna tafiya. Suna tafiyan ne domin gano inda sautin ke fitowa. Amma ina, sabida daɗin kiɗan nan, ba su ma gano inda sautin ke fitowa ba, su dai tafiya suke suna ta tiƙar rawa har suka bar harabar kasuwa. Kasuwa ta zama babu kowa sai Gizo a cikin rami. Gizo na jin tsit ya gane cewa babu kowa a cikin kasuwar, sabida haka ya fito daga cikin ramin, ya tattara kayan kasuwar tsaf, ya sassace dukkanin abubuwan da mutane suke siyarwa, ya nemo ƙatuwar kwando, ya lafta a ciki, ya aza a kansa, ya gudu. Da dai mutane suka ci rawa suka ƙoshi, nan ne fa suka dawo cikin kasuwa inda suka tarar an yi musu ɓarna. Kowa da kowa an masa sata, masu siyar da abinci, masu siyar da kayan sawa, komai da komai Gizo ya sace. Mai gyaɗa kuwa ai ba a bar mata komai ba, Gizo ya kwashe komai. Ganin haka ya sa shugabannin kasuwan suka garzaya gurin sarki domin su gaya masa abin da ya faru. Suka gaya wa sarki cewa wani abin mamaki ya faru a kasuwarsu. A yayin da suke ciniki suna siye da siyarwa, kawai sai suka ji wani kiɗi mai daɗin gaske da waƙa. Kowa da kowa ya hau rawa har suka yi ta rawa suka bar cikin kasuwa, kafin su dawo an musu ɓarna. Sarki ya ce, "To, haka abu ya faru, to zan sa a bincika." Shikenan kuwa washegari sai sarki ya wakilta dogarai kusan su 30, ya sa su shiga kasuwan domin su je su ga abin da ke faruwa. Dogarai kuwa suka cika kasuwa, kowa ya tsaya yana muzurai. Jira suke su ga wanda ya zo ya yi ɓarna jiya ya sake dawowa, domin sun tabbatar zai sake dawowa. Daman shi Gizo tun kan gari ya waye ma ya riga ya shige cikin rami abinsa, ya sa ganye ya lulluɓe kansa kamar yadda ya saba. Mutanen gari ma kowa ya fara hada-hada ana ta siye da siyarwa. Mai gyaɗa ma ita ma ta soya gyaɗa tana ta talla tana cewa, "A sai gyaɗa marau, gyaɗa mai gishiri, a sai gyaɗa marau, gyaɗa mai gishiri." Gizo na jin haka ya tabbatar da cewa an sake hallara a kasuwa, sabida haka ya ɗauko gangansa ya sake bugawa. Ji kuke, "Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi. Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi." Yana ta buga gangar nan, habawa da mutane suka sake kwasan rawa. Har da dogaran fa ji kike gigigin gigigin girin gigigin gigigi suka dinga rawa suna yi suna tafiya domin su jiyo daga inda sautin yake. Haka a haka a haka har aka ɗaɗe ba kowa a kasuwa. Gizo na jin shiru ya tabbatar da cewa sun sake tafiya. Sabida haka ya sake fitowa. Ya ɗauki ƙatuwar kwandonsa ya cika da kayan abinci da kayan sawa, kai babu wanda ya bari, komai da komai sai da Gizo ya je ya sata ya zuba a kwandon nan. Ya aza kwandonsa a ka ya nufi gida. Da 'yan kasuwa suka gama rawa da dogaran su kansu, suka shigo kasuwan suka tarar cewa an sake zuwa an yi ɓarna irin ta jiya. Abin ya ɗaure musu kai, sabida haka shugabannin kasuwan Da su kansu dogaran suka ɗunguma sai gurin sarki, suka je suka ba shi labarin abin da ya faru. Abin ya ɗaure wa sarki kai, ya ce, "To, wani shu'umi ne yake zuwa yake aikata wannan ɓarna haka? To dogarai, tun da ku ba za ku iya ba, ai sai mu gayyato maharba, su da yake suna ɗauke da makamai, wataƙila su za su iya kama wanda yake aikata wannan ɓarnan." Sabida haka, washe gari sai sarki ya sa maharba, kowa da bindiga a hannunsa, suka shiga kasuwan domin su je su gano wanda yake zuwa yake wa 'yan kasuwa sata. Gizo dai kamar yadda ya saba, tun dare ya ɗauki 'yar gangansa ya sake shigewa wannan ramin, ya sa ganye ya lulluɓe kansa domin kada a gan shi. Da gari ya waye, 'yan kasuwa suka fara hada-hadansu, ga maharba nan a tsatsaye, kowa sai muzurai yake, suna jiran wanda yake ɓarna domin su kama shi. Baba Mai Gyaɗa ma, ita ma ga ta nan tana soya gyaɗa abinta. Tana yi tana talla tana cewa, "A sayi gyaɗa marau, a sayi gyaɗa marau, gyaɗa mai gishiri, gyaɗa mai gishiri." Hakan ne ya tabbatar wa Gizo cewa kasuwa fa an hallara, kowa da kowa an fara siye da siyarwa. Sabida haka ya ɗau gangansa ya sake yin abin da ya saba, ya fara kiɗin nan nasa mai daɗi, yana cewa, "Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi. Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi." Sabida daɗin kiɗin nan da 'yan kasuwa da su kansu maharban, ai ba su san sanda suka ɓige da rawa ba. Yi suke, yi suke, shi kuma Gizo yana ta buga ganga. Gigigin, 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 gigigin. Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi, gyaɗa mai sihiri. Yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, su kuma suna ta rawa, suna ta rawa, suna ta tafiya domin gano inda sautin ke fitowa har suka bar harabar kasuwa. Gizo kamar yadda ya saba ya sake fitowa, ya ɗauki ƙatuwar kwando ya cika da gyaɗa ne, su shinkafa ne, su wake ne, su masara, doya. Bayan ya gama kwashe kayan abinci, ya nufi gurin masu kayan sawa da kayan amfanin gida, ya kwashe abin da yake so sarai, ya aza a kansa ya nufi gida. Da maharba da 'yan kasuwa da suka gaji da rawa suka dawo cikin kasuwa, suka zo suka tarar cewa an sake ɓarna. To fa, a karo na uku, abin nan ya ɓata musu rai. Wannan wani irin abin al'ajabi ne? Haka dai shugabannin kasuwa da maharba suka koma suka ba wa sarki labarin abin da ya faru. Sarki ya ce, "Turƙa shi, an kuma kenan. To ai kuwa gobe in Allah ya kai mu, ni da kaina zan je in gano wa idona wannan abin da ke faruwa, kuma sai na kama wannan shu'umin da ike yi wa mutanen gari na ɓarna. Sabida haka ya ku mutane na, kada ku damu, ku koma gida. Gobe goben nan za a yi ta ta ƙare tsakanina da wannan azzalumin ɓarawon." Mutane suka koma gida. Shi kuma Gizo sai da ya bari dare ya yi kamar yadda ya saba, ya je ya ɗauki 'yar gangansa ya shige cikin wannan rami ya yi mukus abinsa, ya sa ganye ya lulluɓe kansa. Washe gari da gari ya waye, 'yan kasuwa suka hallara, ana ta hada-hada, masu siye na yi, masu siyarwa na yi. Ita ma Baba Mai Gyaɗa ga ta nan kamar yadda ta saba, tana soya gyaɗa, tana tallatawa, tana cewa, "A sayi gyaɗa marau, a sayi gyaɗa marau, gyaɗa mai gishiri." Sarki gashi nan shi ma ya iso da mutanensa, ya tsaya domin ya tabbatar da abin da mutanen gari suke kawo masa kuka, kuma ya kama wannan ɓarawon da hannayensa. Sai dai da yake an ce maso abinka ya fi ka dabara, Gizo ya riga ya sha gabansu wajen dabara, sabida haka ya ɗauko gangansa ya fara kiɗa kamar yadda ya saba, yana waƙa, yana cewa, "Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi. Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi." Habawa, da daɗin kiɗa ya kwashi mutane, ba a bar sarki a baya ba. Shi ma haka ya riƙe alkyabbarsa ya fara rawa, ya tiƙi rawa yana yi, mutanen kasuwa na yi, kowa da kowa yana yi, suna yi suna tafiya domin su gano inda sautin ke fitowa. Amma a haka, a haka, a haka har suka fita suka bar harabar kasuwa.
Gizo na jin shiru kuwa ya fito kamar yadda ya saba, ya yi ɓarna, ya kwashe dukkanin abin da yake so ya aza a kansa ya gudu. Da sarki da mutanensa da 'yan kasuwa, ko da suka dawo cikin kasuwa sai suka tarar an riga an yi ɓarna. Sarki ransa ya ɓaci, ya koma fada yana ta ƙunƙuni. Bayan kowa ya watse, sarki ya ce, "To, ni kuwa ya zan yi na shawo kan wannan al'amari iye? Na tura maharba, na tura dogarai, ni da kaina na je, amma dukkaninmu mun kasa shawo kan wannan matsalar. Hasali ma, bigewa na yi ni kaina da rawa da alkyabba da rawani a kaina. Wannan abun kunya da me ya yi kama? A ce sarki guda yana rawa a kasuwa?" Yana cikin wannan saƙe-saƙe, kawai sai aka zo aka yi sallama. Wani tsoho ne tukub da shi. Sarki ya sa aka kawo shi. Tsoho ya zauna ya gaida sarki, sannan ya gaya wa sarki cewa ya ji labarin matsalar da ke faruwa a cikin wannan ƙauye, kuma a shirye yake tsaf domin ya kama wannan shu'umin ɓarawo. Sarki ya yi dariya, ya ce, "Haba Baba Tsoho, mutane ma majiya ƙarfi sun kasa bare kuma kai?" Baba Tsoho ya ce, "Sarki, kada ka ce haka, a bani dama. An ce abin da babba ya gano daga zaune, to yaro ko ya hau kan dala ba zai gano ba." Sarki ya ce, "To haka ne, duk da cewa ni ma ba yaro ba ne, na kasa kama wannan ɓarawo, amma kai ka je ka jarraba, Allah ya baka sa'a." Tsoho ya ce, "Amin." A daren wannan rana Gizo kamar yadda ya saba a cikin wannan rami ya kwana, ya ɓoye kansa. Washegari mutanen kasuwa kowa ya fito ana ta hada-hada. Shi ma Baba Tsoho ya yi sammako, ya je ya ɓuya a cikin kasuwar, inda ya sa auduga ya toshe kunnuwansa duka biyu. Ana ta hada-hada, Baba Mai Gyaɗa ita ma ta fara suya, ƙanshin gyaɗa ya baɗe duka kasuwa. Baba Mai Gyaɗa ta fara talla tana cewa, "A zo a sai gyaɗa, gyaɗa mai gishiri, gyaɗa mai gishiri, a sai gyaɗa marau." Gizo na jin haka ya ɗauko 'yar gangansa ya fara kiɗi yana cewa, "Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi. Gyaɗa mai sihiri, a ɓare a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi." Mutane suna jin kiɗi kuwa aka kwashe da rawa aka dinga yi, suna yi suna tafiya, amma Baba Tsoho shi bai ma ji kiɗan ba, sabida ya riga ya sa auduga ya toshe kunnuwansa. Mutane suna ta tafiya suna barin harabar kasuwa, amma shi tsoho yana tsaye yana kula da komai, bai ko matsa daga inda yake ba. Bayan mutane sun tafi kowa ya ɗaɗe, sai ga Gizo ya fito kamar yadda ya saba da 'yar kwandonsa. Da gyaɗa ya fara, ya juye gyaɗar Baba Mai Gyaɗa, ya shiga sauran shagungunan ya kwashe musu kaya tsaf. Ko da tsoho ya hango shi, ya salallaɓo ya zagayo ta bayan Gizo, ya sa igiya ya ɗaure Gizo katamau. Ya ja Gizo, bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan sarki, inda asirin Gizo ya tonu. Aka tara mutanen gari domin su zo su ga ɓarawon da ya daɗe yana musu ɓarna. Gizo ya dinga kuka yana neman afuwa yana cewa a yafe masa, sharrin shaiɗan ne, ba zai sake ba. Mutane suka ce ina, ai dole a yi wa Gizo hukunci mai tsanani. Sabida haka sarki ya yanke wa Gizo hukuncin ɗaurin rai da rai. Aka kai Gizo cikin kurkuku. A can ya zauna har ya ƙaraci rayuwansa. Da ba don ƙarya ƙarya ba ne, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.